الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato na hukunce-hukuncen addini. Barkanku kuma da barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka. To kamar yadda aka sani dai, yau din ma muna tare da babban bakonmu, wato Malam Ibrahim Ahmad Abdullah. Gafata malam, barkanku da karasowa.
To, barka ka dai.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba dai, kafin mu je ga shi shirin kai tsaye, to sai mu ci a ɗan shakata da wannan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato na hukunce-hukuncen addini. Kuma idan ba a manta ba dai, satin da ya gabata kun kasance tare da mu ne dangane da abubuwa ma'ana da muke magana a kai, wato dangane da mataye da sukan zamto sun haramta ga shi namiji ya aura, sannan kuma da ita ma mace, ɓangaren mazaje da sauransu, wanda ya zamto sun haramta ita ma ta aure su. To a wancan lokacin, kamar yadda aka sani, satin da ya gabata sai ya zamto muna kan wannan nukuta, lokaci ya zamto ya yi mana halinsa. To insha Allahu a yau ma za mu je ga malam domin jin filla-filla dangane da su waɗannan ma'ana magana akan mazaje ko kuma mataye wanda ya zamto sun haramta mutum ya zamto ya aura kenan, dangane da nasaba kenan. Gafata malam, gare ku.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
To, abinda muka ɗauko magana akan wancan ƙarshen zama kenan, wanda muka karanto Aya inda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayani, inda muka karanto aya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum ila akhir aya.
satin da ya gabata kenan. Hurrimat alaikum
To da yake ko da yaushe muna nanatawa cewa shi faɗar hukunce-hukunce na addini haka na masdari, wato inda ake zuwa a samu hukunci shine daga Alƙur'ani.
samu, Mashaya kenan.
Mashayar farko kenan.
Jayyid, na'am.
Daga nan sai ingantacciyar sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa, imamai daga cikin iyalan gidansa.
Ta manzo sallallahu Da ahalin gidansa. Na'am, ko mu ce dai ma'asumai kenan.
Ma'asumai kenan. Wato idan kuma muka ce ma'asumai, ba muna nufin sunnar su daban ba, ta manzo daban.
Eh, lallai. Daban.
A'a, ita wannan sunnar manzo din ita suke ɗabbaƙawa, su ci gaba ne da kiyaye Alkur'ani da sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ci gaba ne dai zamu
To idan aka taho muna ta bayani cewa ba kawai ana tsayawa ba ne, akwai abubuwa da yawa Ƙur'ani ya zo da wasu abubuwan kulliyat ɗinsu, wato hukunci A dunkule, sai sunna sai ta zo ta ainihin buɗa mana abin cewa ga yadda ya kamata ya kasance.
A dunkule. Ta yi bayani sallah
To nan haka ma wannan aya da muka karanto shine tushen wannan hukunci ɗin.
Gaskiya ne.
Don haka abubuwan da suka haramta, ko mu ce matayen da suka haramta, nau'o'i na matayen da suka haramta ga namiji ya aura, kusan Alkur'ani duk ya faɗe su.
Ya yi bayani.
Illa iyaka sunna ta zo ta yi bayanai da kuma istinbaɗi na malamai ko.
Kuma suka ƙara yin fito da abubuwa da tafri'at da sauransu yanda za a ji.
Jayyid, na'am.
Kamar yadda muka saba faɗa, shi fa aka ce istinbadi ko fitar da hukunce-hukunce a makarantar Ahlul Baiti, ba fa kawai malami zai je ya zauna ne sai ya kawai saboda ya ga ya isa ya ce hukuncin kaza kaza ne.
Jayyid. Kawai ya sha ilimi ya ƙoshi ya isa kawai.
A'a, istinbadi ana nufin dole idan wato a wani abun a cikin Alkur'ani ya zo amma lokacin a fahimce shi bai yi ba, sai yanzu a wannan zamani din ne za a iya fahimtar wannan magana din da cewa ga yanda take.
Kaza ne kawai. Bai yi ba, na'am. Gaskiya ne.
To ala ayyi halin shine istinbadi din, sai a fassara, malamai sai su gano wannan abun akwai shi a Qur'ani ko akwai shi a sunna.
Na'am. Na'am.
To haka ake fitar da hukunci din.
Wato kamar yadda idan muka duba haka za mu ga akwai wasu hukunce-hukunce hatta wanda sababbi ma za mu iya ce musu.
Na'am, akwai hukunci, akwai almasail mustahadatha yauwa.
Na'am, wanda da ba sa nan kuma ya zamto sakamakon ci gaba na lokaci da na'am.
To irin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
To ala ayyi halin waɗannan abubuwa da yawa suna shigowa. Misali akwai mas'ala ta at-talqih.
Jayyid.
Tunda yanzu muna magana akan cewa matan da suka haramta ga namiji ya aura da mazan da suka haramta ga mace ta aura.
Ga namiji ya aura, na'am. Haramta ga mace ta aura, na'am.
To ana akwai sababbin mas'aloli amma za mu ajiye su a gefe, za mu fara faɗan wannan asasi ɗin.
Jayyid. Jayyid, na'am.
A cikin wato ainihin matan da suka haramta a aura ɗin nan su ne duk sun zo a Ƙur'ani kamar yadda muka faɗa. Kamar yadda Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa gaba, za ka ga magana farko da yake magana yana magana akan annasab ne, wato dangantaka ta jini.
Alaikum ummahatukum, na'am. Jayyid. Dangantaka, na'am.
Wato kaga nau'i na farko na matan da suka haramta ga mutum ya aura ko mazan da suka haramta ga mace ta aura shine menene?
Wato ta hanyar dangantaka na aure, na'am.
Shine annasab. Shine annasab.
Jayyid.
Har inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a.
Arda'anakum. An koma shayarwa ke.
Kaga an koma kashi na biyu kenan, shine menene?
Wato shayarwa.
Ar-rida'a ko kuma ar-rida ko ar-rida'a kamar yadda yake lafazinsa a cikin Alkur'ani.
Jayyid. Arda'a, na'am. Na'am. Jayyid.
Kaga an faɗi kaso na biyu kenan. Da aka ce wa ummahatu nisa'ikum, kaga nan al-musahara ta zo kenan.
Musahara kenan kuma. Lallai kam.
Wato da Hausa muke ce masa sarakuta.
Lallai kam.
Wato mace ta haramta ga mutum amma ba tun asali ne ta haramta gare shi ba, a sakamakon dalili ya zo ya auri yatta misali, sai uwa ta zama sirikarsa, ko kuma ya auri uwa sai ya ta haramta gare shi saboda wannan.
Ba tun asali ba ne, saboda wani dalili ne. Jayyid. Shi. Na'am. Gaskiya. Sosai.
Kaga da babar matarsa duk dai wannan abin da za mu zo kan wannan janib, wannan ɓangaren ɗin.
Za a yi bayani filla-filla.
Sannan akwai kuma abubuwan da ta ba lalle ba wai sun zo ciki, waɗannan su ne asasi da Alƙur'ani tabaraka, Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, su ne asasin guda uku ɗin nan, annasab, ar-rada'a kamar yadda yake Alƙur'ani, da kuma al-musahara, waɗannan guda uku ɗin.
Guda uku kenan. Na'am. Jayyid, na'am. Warrada'a, na'am. Al-musahara, na'am.
To amma idan muka duba shi ma wannan akwai kasantuwar mace musulma ba za ta auri namiji wanda ba musulmi ba.
Ba musulmi ba, na'am.
Kaga kenan a cikin wani guri Allah yake cewa wala tumsiku bi'asamil kawafir.
Kawafir, na'am.
To irin waɗannan alaƙa ta ita mace ba za ta auri wanda ba musulmi ba, kaga wannan janibi ɗin kenan.
Jayyid, na'am. Na'am.
Ko kuma a'a shi namiji ɗin idan macen ta kasance ba daga Ahlul kitabi ba, shi ma bayaninsa yana nan ɓangare daban.
Jayyid. Na'am.
Sannan ka wannan abu na huɗu kenan. Akwai abu na biyar da ake ce masa wato idan saki uku, kamar yadda nan gaba insha Allahu za mu zo mai bayanin yaya saki yake a cikin wato a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gurin shi'a da sunna ya kuma yake ake aikata shi.
Jayyid. Jayyid. Ɓangaren saki kuma, na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Jayyid. A aikace.
Yawwa, to a nan muna nufin idan aka yi saki uku ɗin, saki uku ɗin yadda sunnar Manzon Allah ta zo da shi, bayan an yi saki na farko sharuɗansa sun cika, aka yi yadda, aka koma aka ƙara yin duk dai muka zo wannan za mu ajiye shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sun cika, an yi idda. Ƙila na'am. Na'am. Aka yin saki.
Amma dai idan aka yi saki yadda sunna ta tsara, saki ukun nan ya tabbata, to shi ma kaga a nan ta haramta a gare shi hatta tankiha zawjan ghaira.
Jayyid. Hatta tankiha zawjan ghaira.
A nan muka shigo wani babi ɗin Za ka ga cewa kamar da na alkufur ɗin can da muka faɗa, wacce ba musulmi, wanda ba musulmi ba, ba zai auri mace musulma ba.
Jayyid.
To kaga a nan wajen kaga an shiga cikin wata hurma ce amma ba mu'abbada ba.
Sosai kam.
Mace mijin da ba musulmi ba, to ya haramta ga wannan macen ta aure shi har sai in ya zama musulmi. Kaga hurma ce ba mu'abbada ba.
Ba mu'abbada ba.
Amma na farko da muka faɗa an nasab, nasaba da arrada'a ɗin ko arrida da kuma almusahara, wannan hurma ce mu'abbada.
Jayyid. Mu'abbada.
Har abada babu aure a tsakanin mutum da macen da yake da nasaba da ita, kamar yadda za mu bayani nan gaba, ko kuma ta ɓangaren shayarwa ko ta ɓangaren sarakuta.
Jayyid. Na'am. Jayyid.
Sai kuma ta ɓangaren wanda ba musulmi ba, wannan kaga shi ya zamanto muwaqqat ne.
Da zai zamto ya musulunta shi kenan.
Idan ya musulunta kaga ya halatta abin nan.
Lallai kam, na'am.
Nan haka ita ma wannan macen da ta cika idda ɗin nan uku, ka gani hatta tankiha zawjan ghaira.
Tankiha zawjan gaira.
Sannan kuma macen da take ainihin takaba,
Jayyid.
al-i'tidad, yayin da take cikin takaba, kaga shi ma irin za mu zo mai wannan bayanin da macen da take cikin ihrami, shi ma ba za a yi aure ba.
Jayyid, na'am. Jayyid.
To idan muka tsaya wannan kaga mun jero guda bakwai, ru'usul aqlam kenan, an-nasab wato nasaba, da arrida da kuma al-musahara wato dangantaka, shayarwa da kuma sarakuta, sai kuma al-kufur da kuma cika adadi na idda da kuma wato abin da ake cewa takaba, al-i'tidad kenan na abin nan, da kuma al-ihram.
Sosai. Sosai kam, na'am. Na'am. Ar-rida'a. Na'am. Al-musahara. Thumma al-kafir kenan, na'am. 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 Jayyid.
Ma lokacin da aka sa kayan ihrami, mun san cewa daga lokacin da aka tafi aikin hajji aka sa kayan ihrami, to ɗaurin aure ya haure, yin aure ya haramta.
Na'am. Ya haramta, na'am.
Kaga shi ma wannan muwakkat ne.
Jayyid.
To a taƙaice wannan shine ainihin ijmalan kenan, ru'usul aqlam, alkan kawukan alƙaluma ɗin, abubuwan da insha Allahu ta'ala za mu ɗan tattauna a kansu.
Ijmalan kenan. Na'am. Kafin a zo a yi tafsilin ɗaya bayan ɗaya. Jayyid, na'am. Jayyid, na'am.
Na'am.
To insha Allahu sai tambaya ta gaba, kamar yadda kuka yi bayani, duk da dai wancan an kawo a dunkule ne haka, to insha Allah wannan zai zamto an shiga tafsilin ne haka.
Na'am.
Tambayan ita ce, ma'ana waɗanne irin mata ne suka haramta ga shi namijin ya aura? Kamar yadda kuka kawo a dunkule, to yanzu zai zamto an fassala kenan.
Na'am. Yawwa, ta ɓangaren To za mu ɗau kenan na farko kenan, ta ɓangaren na farko.
Na'am, shi namiji kenan. Na'am. Jayyid.
To idan muka ɗau ɓangare na farko da muka jero guda bakwai ɗin nan, muka ce abu na farko akwai annasab, nasaba.
Jayyid. Na'am. Na'am.
To me ake nufi da wato ainihin annasab ɗin nan?
Nasab.
Abin da ake nufi da wato shi wannan magana ta farko annasab shine, yana da kyau idan muka kalli wannan za mu ga cewa wai malamai suna bincike wai ta yaya ake a ce wane yana da dangantaka da wannan macen, ko ita wannan macen tana da dangantaka da wannan namijin.
Yana da nasaba. Tana da dangantaka da wannan. Gaskiya.
Wato akwai ma'aunai. Shin kawai idan namiji, idan mace ta idan mutum ya haifi mutum, wato ita wannan macen 'yar wannan ce ko ta wani hali, to ya zamanto yana da dangantaka da ita kenan.
Jayyid.
Abu na farko kenan, menene ma'auni wajen dangantaka tsakanin a ce wannan ɗan wannan ne, ko jikan wannan ne, ko wannan 'yar wannan ce?
Jayyid. Dangantaka ɗin. Ta wane hanya ne yake iya zama?
Menene ma'aunin, ta yaya ake iya zama?
Jayyid.
Abu na wannan kenan, dangantaka kenan. In muka zo ɓangaren haka, ɓangaren uwa, ita uwa ɗin nan ta yaya za a ce wannan ɗanta ne?
Jayyid, na'am. Yes.
Shi uba ta yaya za a ce wannan 'yarsa ce ko wannan ɗansa ne?
Ɗansa ko 'yarsa. Na'am.
Wato abu uku ne a ciki. Na farko, ta yaya dangantaka take samuwa?
Jayyid.
A ce wannan yana da dangantaka da wane, ɗa, uwa, jika, kaka, ammi, khali, irin waɗannan abubuwan.
Kaka. Jayyid.
Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu kuma, ta yaya shi wannan mutum zai zama uba ga wannan 'yar ko ga wannan ɗan?
Jayyid.
Haka ita ma wannan uwa ɗin ta yaya za ta zama uwa ga wannan ɗan ko ga wannan 'ya ɗin?
Uwa ga. Jayyid.
To a nan saboda zamani da ya zo akwai abubuwa, akwai abin da ake ce masa at-talqih, wato da ake cewa a yi da dabbobi ake wa talqih ɗin nan, ko ba ko bishiya, kilili ake wa kilili.
Gaskiya. Wai. Sosai kam, eh lallai kam, ko bishiya, lallai kam, na'am.
To yanzu mutane ake a ce an ɗauki ruwa na ainihin maniyyi.
Daga wannan.
Akwai bambanci, akwai abu kala biyu. Akwai wanda ake ɗaukan wasu sinadarai a jikin mutum sai a yi dashe Shi ma nan yana nan. Akwai kuma wanda ake ɗaukan maniyyi na mutum a haɗa ya zama an samu.
Jayyid. A haɗa da na.
To ta yaya ne mutum zai zama?
Jayyid.
Yanzu za mu ajiye wannan magana ɗin, ina ba da misali ne ba karatunsa yana nan nan gaba.
Jayyid. Jayyid, na'am.
Insha Allahu da mu magana a kansa. To abin amma a zo idan muka zo khulasa a cikin maganan nan da ake maganar yadda ake samun nasaba, shine cewa ɗa ba zai nasabtu ga uba ba sai in ya zamanto cewa ya samu ne ta hanyar maniyin wannan uban.
Jayyid.
Shine abin da ake nufi.
Jayyid.
Wato wannan ɗan abin ƙwaya haihuwarsa ta ina?
Ta jikin wannan, na'am.
Ainihin ruwan haihuwar maniyyi na mahaifinsa ne da wani wannan mutumin ta shi ya samu.
Jayyid.
To shine aka ce to in ya samu ta wannan ɓangaren, to shine ya zama cewa to yanzu wannan ɗansa ne.
Ya haƙaƙa kenan yanzu. Ɗansa ne, na'am.
Wannan kuma sawa'un cewa da aka cira ɗin maniyyi ɗin nasa, misali an je an haɗa ne, watakila an ajiye shi ɗin nan a reno da ake na zamani da sauransu da waye, tunda dai ruwansa ne, to wannan ake cewa dangantaka ɗansa ne.
An raine shi, na'am. Na'am. Jayyid.
Sai nan ta ɓangaren uwa, ita ma uwa Alƙur'ani Allah yana cewa in ummahatuhum illa la'i waladnahum.
Illallahi waladnahu.
Kawai ma iyayensu shine su ne waɗannan matan da suka haife su.
Da suka haife su.
To a nan ana magana to waladnahum da mata suka haife su, me ake nufi?
Jayyid.
Shin kawai ta haifa ɗin, ko da kuwa misali a ce maniyan an ciro shi ne daga wani namiji da wata mace, aka zo aka ajiye a cikinta, wato ita ma'ajiya ce kawai.
Aka haɗa aka ajiye a cikinta, na'am. Mujarradin kawai ma'ajiya ce.
Wato kamar da ita da waccan kwalaba ko ma menene ma'ajiya da za a je a ajiye a gurin likitoci, da ita wannan macen ta biyu ke ta uku kenan ko, tunda can ga uba ga ɗa ga kuma ita wannan macen, ita kawai ma'ajiya ce kamar matsayinta ɗaya.
Jayyid. Ga ɗa ga, na'am. Ala ce kawai an yi amfani da ita.
Wato muna iya cewa aka ciri shi wato ruwan namiji da na mace, sai misali aka haɗa, sai aka ajiye a wata kwalaba ko wata ma'ajiya da su likitoci su suka sani, ko kuma aka ajiye a wata mace.
Jayyid. Jayyid.
To ita ruwan ba nata ba ne. To daga ta haifi ɗan nan shikenan, in ummahatum illa la'i waladnahum, ita kenan ta haife shi, yanzu ita ce kenan babarsa.
Ta zama ita ta haife.
To a nan ba za mu zurfafa a wannan magana ba, muna kawo misali ne.
Jayyid. Na'am.
To a nan abin da ake magana shi ma kamar yadda aka faɗa a namiji, za mu zo maganar talqih ita ma insha Allahu ta'ala za mu yi bayani, saboda su mas'alar gado, su abu aure ɗin nan duk komai yana shigowa ciki.
Za a yi tafsila a kai. Jayyid. Haramci na kallo da sauransu.
Yauwa, haramci na kallo da irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
To a nan idan muka kalla shine shi ma aka ce nafsun yadda aka faɗa a cikin namiji, wato macen waladnahum ɗin nan da yake a cikin Alƙur'ani, yanda malamai suke maganarsa shine ai sakamakon waladnahum ɗin nan sakamakon daga ruwanta ne ya samu, shine ta zama waladnahum.
Jayyid.
Wato da zai zamanto ita ma'ajiya ce kamar yadda wacce in kwalaba ce, in wani abu aka ajiye mutum, kwalaban nan ko wata ma'ajiya ko ta likitoci ba ta zama uwarsa ba.
Jayyid. Ba za ta zamto ita ce uwa ba. Lallai kam.
To haka nan ma ita ta zama ma'ajiya ce kamar matsayinta ɗaya da wancan gurin da ake ajiye, ake renon wannan ruwa ɗin da ake ainihin har ya zama ya kai ya zama mutum.
Kwalba. Sosai kam. Jayyid.
To a nan shine wannan maganan da ake cewa shi ma ruwan mace shine mizani, shine ma'auni.
Jayyid. Na'am.
Wato an halicce ta daga ruwansa ɗin, da an halicci wannan ɗan ko ‘yar daga ruwanta ko daga ruwansa, to a nan ya zama an tabbata shine ɗansa ko ɗanta.
Jayyid. Ɗan daga ruwanta, na'am. Ya tabbata ɗansa ko ɗanta. Jayyid.
To a nan natijar maganan nan menene?
Gaskiya.
Sai mu ce kaga kenan ashe ana samun dangantaka idan tsakanin mutum da mutum sama ne ko ƙasa, ta yadda shi na ƙasa ɗin nan ta ruwan wannan na saman ya fito.
Jayyid. Jayyid.
Haka nan ɓangaren ita ma mace, shi na ƙasa ɗin nan ta ruwanta ya fito.
Jayyid.
To idan ta tabbata haka sai mu dawo. Wannan mun koma kaman muna magana ne akan yanzu ga zamani abin da ya faru, sai muka faɗa ga tushen abin.
Sosai kam.
Abu na gaba shine yanzu mun ji ya ɗa zai zama, ya za a zama ɗa, ya mutum zai zama uba, Ya mace za ta zama uwa, shi kuma ya zai zama ɗa.
Ya zama ɗa ga na'am. Za ta zama uwa, na'am. Ɗa, na'am.
Wannan kenan ta ɓangaren takwinan muka yi wannan bayani ɗin. To da za mu dawo urfu kuma, za mu ga al'urfu, wato a bisa al'ada.
Al'ada, na'am.
Akwai abin da a cikin usulul fiqh ko a cikin fiqh na makarantar Ahlul Baiti ake ce masa, akwai abin da ake ce masa wato alhaqiqa ash-shar'iyya ko alhaqiqa al-mutasharri'iyya.
Na'am. Jayyid. Al-mutasharri, na'am.
Wato idan muka dawo halin nasab haqiqa shar'iyya aw mutasharri'iyya am haqiqa lugawiyya.
Am haqiqa mutum. Jayyid.
Shi wannan dangantaka ɗin haƙiƙa ce ta shari'a ko kuma haƙiƙa ce ta mutasharri'a ko kuma haƙiƙa ce ta luga.
Shari'a. Ta luga, na'am.
Tana iya za a tambaya, to me ake nufi da haƙiƙa shar'iyya da mutasharri'iyya da haƙiƙa?
Shari'a da lugawiyya.
To mu taƙaice wannan maganar, shi ma karatu ne mai zaman kansa. Idan muka ɗauka cewa wato daman tun kafin zuwan musulunci ai ana maganar nasaba, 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 wannan yana da nasaba da wane, wannan yana da nasaba da wane, wannan yana da nasaba da wane.
Sosai. Da wane, sosai ka.
Wato mu ɗauka kan zuwan musulunci mutum misali mu ƙaddara cewa mutum zai iya auren babar matarsa
So
ko zai iya auren matar babansa.
babansa, na'am.
Idan aka haifi 'ya'ya, kaga a bisa luga a wannan lokacin kan zuwan musulunci, kaga ya zama ɗansa kenan.
‘Ya'yan sosai kam, na'am.
To shin wannan ake nufi da dangantaka da annasab kenan a lokacin?
Tun na lokacin jahiliya.
Saboda a lokacin in kana faɗa a larabce ka ce ya gani kenan har wannan ya zama ɗa kenan.
Ya shimulu hatta wannan.
Kai hatta waladu zina ajallakumullah, ɗan da aka haife shi ta hanyar ba ta aure ba zai zama shi ma ɗa ne kenan misali.
Ɗa kenan, na'am.
Kaga kenan idan luga kenan, idan a luga haka yake, wato haƙiƙa lugawiyya kenan.
Na'am. Jayyid.
In ana nufin haƙiƙa lugawiyya, musulunci bai kawo wani ta'arifi, wani mafuhumi daban na nasab ba.
Jayyid.
Kawai sai ya zo ya tabbatar da abin da luga ta faɗa.
Abin da luga kawai ta
Da musulunci ya zo ya ga ana da dangantaka, zai ce to shi kenan, sai ya amfani da wannan dangantakar, bai ƙara kawo wani abu ba a tsakani.
shi kenan kawai.
Wannan in haka ne ya zama kenan annasab haƙiƙa ce lugawiyya.
Lugawiyya, na'am.
Ta janibi ɗaya kuma, idan haƙiƙa ce shari'iyya, a musulunci ya zo ya tarar da luga tana amfani da kalmar nasab, amma akwai abin da take nufi da shi.
Luga ta abin, na'am.
Da shi ma musulunci ya zo sai ya iyakance wasu abubuwa ko ya nuni da wasu abubuwa, ya ce wannan a gurinsa shi ake nufi da nasab.
Ƙila ko ya shigar da wasu abubuwan ya fitar da wasu abubuwa.
Ya shigar da wasu, ya fitar da wasu misali.
Jayyid, na'am.
Kaga ya zama haƙiƙa shari'iyya kenan.
Shar'iyya, na'am.
Idan kuma wato wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan.
Na'am.
Idan kuma ka ce a ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo ya tara ana amfani da kalmar nasab ta dangantaka ɗin nan, a hakan aka tafi. Amma bayan ya tafi, misali mu ta ɓangaren makarantar Ahlul Bait mu ce sai ya zamanto cewa lokaci yana tafiya kamar yadda muka wayi gari a yanzu, da ba mas'alar wannan kilili da ake yi a wancan zamani din ta yanzu ga mutane, amma yanzu hakan ya zo, sai ya zama an yi ta'arifin abun.
Jayyid. Na'am. Jayyid.
To haka ta faru bayan tafiyar Annabi, ma'ana lokacin su Imamu Ali, lokacin su wato Imamu Hassan da Hussein, lokacin a'imma na makarantar Ahlul Baiti, sai ya zamanto ce babu wannan, sai suka ba da wani ta'arifi din sakamakon sababbin abubuwa sun faru, suka ba da ta'arifin nasaba, sai ta zama haƙiƙa mutasharri'iyya lokacin sahabbai na a'imma misali.
Sai zama babu wannan yanayin. Jayyid. Jayyid. Jayyid.
A nan akwai hukuncin da za a fitar. Idan ya zamanto cewa dangantaka ɗin nan haƙiƙa ce lugawiyya, wato yadda musulunci ya zo ya tarar ana magana akan dangantaka, shi ma da ya zo bai ƙara wani abu ba, sai ya amfani da haka, illa iyaka sai ya ɗan ciccire ce to amma wannan abun duk da dangantaka ce haƙiƙa, amma yanzu hukuncinta na ce ba haka ba ne, ba za a ba da hukuncin ba.
Lugawiyya, na'am. Bai ƙara ba, bai rage ba. Ba haka ba. Jayyid.
Hikimar wannan shine duk lokacin da aka yi kokwanto cewa wannan abin nasaban nan hukuncin kaza zai iya hawa ko ba zai iya hawa ba, kaga me za a gina a kai kenan?
Za a koma luga, na'am.
Za a koma luga, sai a ce to tunda a luga hukuncinsa nasaba ce kuma shari'a bata cire wannan abun ba, sai mu ce to hatta da shi ɗin ma misali shi ma ya zama ɗa ne na shari'a.
Ita ce asali. Lallai kam. Jayyid. Asali, na'am. Sosai.
Misali muke bayarwa.
Jayyid.
To a nan sai mu ga cewa idan ka kalli maganganu na fuqaha'u, kamar yana nuna maganar farko ɗin nan ita ce ta ɓangaren dangantaka.
Jayyid.
Saboda idan muka ɗauki mace muka ce yanzu shin wannan macen muna kokwanton ya halatta ta auri wannan sakamakon wata nasaba ta gifta wata nasaba ta gifta, amma ko babu aure a tsakaninsu, ko kuma ajallakumullah ɗan zina ne misali, ba yarsa ce ta shari'a ba, sai mu ce to cin tana da dangantaka da shi?
tsakaninsu, Jayyid.
Muƙaddara da muka duba hukunci sai muka ga ba mu ga hukuncinta ba, amma a luga kuma tana da dangantaka da shi.
Gashi. Na'am.
Kaga menene shi sa zaka ga akwai waɗanda suka tafi a ganin cewa ai kwata-kwata babu dangantaka ko ta kusa ko ta nesa tsakanin, ba a makarantar Ahlul Bait ba, wasu makarantun suke ganin cewa ba dangantaka ta kusa ko ta nesa tsakanin namijin da ya yi zina, a jallakumullah, ya zina da mace ta haifi ya, yan nan zai iya aurenta saboda ba shi da alaka da ita, ba aure tsakaninsu.
Jayyid. Wasu makarantu, na'am.
Wato shi auren nan haƙiƙa ce shari'iyya kenan.
Jayyid.
To idan muka dawo muna magana makarantar Ahlul Baiti, a nan abin da malamai suka faɗa, abin da yake a fiƙihum shine cewa wannan haƙiƙa ɗin tana nan ta lugha, cewa wannan dangantaka ɗin nan duk wanda ya fito daga ruwan wani to ya zama yana da dangantaka da shi.
Lugawa. Ya tabbata.
Wannan yadda ta fito daga ruwan namiji, sawa'un ta aure ne na halal ko ba kuma aure ne ba, la sami Allah, zina aka yi ajallakumullah, to kaga wannan tana da dangantaka da shi kenan.
Tana da dangantakar.
Wato idan muka ɗauka ga wata ya mace, ga wani namiji, amma shi wannan namijin ya kusanci waccan macen ta haifi wannan macen.
Namiji, na'am.
To yanzu wannan macen ai daga ruwan wa ta samu?
Lallai kam daga shi ruwan wannan namijin, na'am.
Daga ruwansa ta samu ko? To don haka ta zama 'yarsa.
Ya haramta ya aure ta.
Wato sai mu ce duk wanda ya fito ta ruwan wani, sawa'un ɓangaren namiji ne ko ɗansa ne a ko mace ne, to ya zama yana da dangantaka da shi.
To wannan dangantakan ta abu ne. Jayyid.
Amma musulunci bai ƙyale abin a buɗe ba, sai musulunci ya nuna wasu gurare ya ce a nan na cire wannan dangantaka ɗin.
Ya tsaga, na'am. Jayyid.
Misali sai mu ce to a nan sai mu ce nasaba ta kasu zuwa kaso guda biyu.
Jayyid.
Akwai annasab ash-shari'i, akwai annasab ghairu shari'i.
Shar'i, na'am.
Akwai dangantaka ta shari'a, akwai dangantaka wacce ba ta shari'a ba.
Ba ta shari'a ba, na'am.
Bisa la'akari da waɗance kaga ai dangantaka aka ce, na'am, dangantaka ce lugawiyan, a bisa luga harshe na larabci dangantaka ce.
Dangantaka ta tabbata, na'am. Jayyid.
Amma sakamakon wannan dangantaka ɗin an haifi wannan ɗan ne ko wannan 'yar ta hanya aure, sai aka same shi aure irin yadda shari'a ta tanada.
Ba ta hanya ta shari'a ba, na'am. Shari'a ta hukunta, na'am.
Wannan ya zama daga ruwansa ya fito kuma menene?
Dangantaka ta shari'a.
Kuma ɗansa ne. Kaga akwai dangantaka ta shari'a.
Gaskiya.
Wannan kuma akwai dangantaka wacce ba ta shari'a ba.
Ya fito ta hanyarsa.
Ita wannan ɗa ko wannan ‘ya da ta fito aka haife ta amma babu aure tsakanin uwar da uban, haka nan aka je aka yi lalata, wal iyadu billahi, aka same shi ko aka same ta, kaga ɗansu ne a bisa menene?
Na'am.
A bisa luga, a bisa luga ɗansu ne, a bisa al'ada takwinan ɗansu ne.
Luga, na'am. Ɗansu.
Amma shari'a da ta zo sai ta ce to na'am, duk da ku 'ya'yansu ne, amma na fitar da ku da wasu hukunce-hukunce.
Shari'a, na'am. Tunda wannan ƙa'idoji da na sa ba ku bi ba, na'am.
Yawwa, da wannan ƙa'idoji, tunda yanzu babu aure aka haifi waɗannan, to sai aka ce ba gado a tsakaninsu.
Na'am. Jayyid.
Ba zai gaji uwar ba saboda ba dangantaka ta shari'a.
Sosai kam.
Hakanan ba zai gaji uban ba saboda ba dangantaka ta shari'a.
Uban ba.
Wato in'iqadu nutfatihi kana an tariqin ghairi shar'i.
Gairu shar'i, na'am.
Wannan ainihin da ainihin ruwan mahaifi da na mahaifiya da suka haɗu aka samar da shi, kafin haɗuwar babu aure na shari'a.
Jayyid.
Hanya ce aka bi ta ba ta shari'a ba, sai aka samar wannan da ainihin wannan ɗaɗin. Kaga ya zama na na'am, a al'ada ɗansa ne, jininsa ne, saboda ta ruwansa ya fito.
Sosai kam. Sosai.
Ita ma ɗanta ne, jininta ne, saboda me?
Ta ruwansa ta fito.
Jayyid.
Amma yanzu shari'a ta ce ta cire hukuncin gado, ba gado tsakaninku.
Jayyid.
To a nan maganar mu ta farko ta dawo, amma ta bar wasu hukunce-hukunce. An ce duk mutumin da yake da dangantaka da wani, macen da take da dangantaka da namiji ta hanyar shi babanta ne, ko ƙaninta ne, ko wanta ne, ko ɗan ƙaninta, ko ɗan wanta, ko ɗan ƴar uwarta, ko ammominta ne waɗannan, ko kakanninta ne wannan, ta wannan luga da muka faɗa ta jini, aka ce to wannan hukuncin yana nan.
Jayyid. Na'am. Jayyid. Akwai dangantaka. Na'am.
Wato muna iya cewa hukuncin ɓangaren aure yana nan a matsayin yadda yake, ko da aure ba na shari'a ba ne, ko da wal iyadu billahi ta hanyar zina aka haifi ɗa, to ya zama yana da dangantaka da wannan wanda ya haife shi, kuma yana da dangantaka da babarsa.
Jayyid. Jayyid. Jayyid.
Don haka duk waɗanda suka haramta ka, don haka kaga wannan ɗan bai haramta idan mace ce wannan uban ba zai aure ta ba.
Jayyid.
Idan namiji ne ba zai auri uwar da ta haife shi ba.
Ba zai auri uwarsa ba. To insha Allah gafata malam, sakamakon lokaci ya abin nan dai. Insha Allah masu kallon mu, kuna tare da mu ne dai a cikin wannan shiri wato na hukunce-hukuncen addini. Kuma malam da ya ɗauko bayani dangane da ma'ana abin da ya shafi ma'ana ko mu ce mazaje ko kuma mataye da su haramta namiji ko kuma ita mace zamto ma'ana ya kasance akwai alaƙa na aure da sauransu a tsakani. To insha Allah da wannan ne za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci domin a ɗan numfasa haka, sai mu ce ku kasance tare da mu.
Sannu jikan ma'aiki.